Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Sabon shugaban ƙasa, sabon angon Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, ya sa hannu a dangane da wani ƙuduri da aka bijiro da shi, wanda wannan sa hannu nashi ya matuƙar ba wa mutane mamaki. Duba da yanayin yadda Bola Ahmed Tinubu yake mai ƙuduri guda ɗaya, wanda yanzu haka sai aka hango Bola Ahmed Tinubu ya sa hannu a wannan cikin takarda, wanda ake sa ran Bola Ahmed Tinubu ba zai sa hannu ba a cikin wannan takarda. Lallai babu shakka wannan al'amari ya yi matuƙar ba mutane mamaki, duba da yanayin yadda Bola Ahmed Tinubu ya kasance. Ba akan komai yake komai da ruwanka ba. Yakan ware ɗan wasu abubuwa wajen ganin cewa ya inganta su, wasu abubuwan kuma yake nuna cewa babu ruwansa. Hakikanin gaskiya wannan lamari ya ba mutane mamaki, duba da yanayin yadda Bola Ahmed Tinubu yanzu ya sa hannu a cikin wannan takarda, wanda kuma aka fara aiwatar da wannan lamari. Mutane da dama suna zargin cewa Bola Ahmed Tinubu baya son abubuwa irin na ci gaba, sai kuma yanzu haka Bola Ahmed Tinubu ya nuna wa duniya cewa shi mai son ci gaban al'umma ne, wanda kuma ya fara aikata hakan a aikatance. Lallai babu shakka wannan al'amari ya yi wa mutane daɗi ta yadda Bola Ahmed Tinubu ya sa hannu a dangane da ciyowa ɗalibai bashi idan dai har za su gudanar da wani abu, ɗalibai irin na makarantar gaba da sakandare kenan. Lallai babu shakka mutane suna nuna farin ciki da murna, sai dai kuma daga wani ɓangaren ƙalubalantar shugaban ƙasan ake. Kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribe haɗu da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen ci gaba da kawo muku labaran ba tare da dakatawa ba. Hakika mutane da dama suna yaba wa Bola Ahmed Tinubu a dangane da yanayin yadda ya kasance mutum ne mai son al'umma, duba da yanayin yadda abubuwa suka zo suka haɓaka daga fara mulkinsa. Sai dai waɗansu kuma suna ganin cewa Bola Ahmed Tinubu wasu tsare-tsare da ya ɗauko abubuwa ne marasa kyau, duba da yanayin yadda Bola Ahmed Tinubu ya fara wasu ayyuka waɗanda suke marasa kyau, yanayin yadda yake nuna wa duniya cewa hakikanin gaskiya shi ya zo da nashi tsare-tsaren. Wannan ya sa mutane suke ganin beken Ahmad Tinubu ta inda mutane suka hau ba ta nan suke sauka ba. Daga lokacin da Bola Ahmed Tinubu yake cewa shi ya fara cin janye subsidy daga hawa mulkinsa, daga nan ne mutane suka fara jin cewa Bola Ahmed Tinubu ya sare masu, duba da yanayin yadda Bola Ahmed Tinubu ya kasance, yanayin yadda talakawa suka so shi kuma suka ƙaunace shi kuma suka je suka zaɓe shi. Sai yanzu kuma Bola Ahmed Tinubu ya fito da wata sabuwar hanya ta yanayin yadda yake so ya bayar da taimako na ɗalibai, wanda har ya sa hannu a cikin wata takarda take nuna cewa ci gaba za a samu ba ni da ci gaba ba idan dai har Allah ya yarda kuma Allah ya amince, wanda ya sa hannu a dangane da yanayin yadda za a riƙa bawa ɗalibai bashi wajen ganin cewa sun ci gaba da gudanar da ayyukan da suke yi waɗanda suke nagari. Lalle babu shakka Bola Ahmed Tinubu mutane suna ƙalubalantar shi akan hakan, amma waɗansu kuma suna ganin hakan da ya shine daidai. Ta yadda mutane suke ganin hakan da Bola Ahmed Tinubu ya shine daidai, ta yadda mutane suka fara gane cewa hakika Bola Ahmed Tinubu mai son ci gaban mutane ne, ta yadda ya fara da ɗalibai. Hakika dukkanin wani abu da zaka yi da ɗalibai ko da ba na gaskiya ba ne, to jama'a sukan ansaka wajen ganin cewa sun yarda da kai kuma sun baka amanna. Amma waɗansu mutanen sukan ganin cewa Bola Ahmed Tinubu wannan mulki da yake gudanarwa baya cikin tsari kuma irin turba ta gaskiya, yanayin wasu abubuwa da yake ƙirƙira yana nuna wa duniya cewa irinsu zai aikatar a cikin mulkin nasa, wanda har ta kai ta kawo ga cewa Bola Ahmed Tinubu yanzu haka ya fara samun goyon baya. Sai dai kuma wasu mutanen suna nan suna ci gaba da kalubalantar Bola Ahmed Tinubu, amma shi ko kaɗan Bola Ahmed Tinubu hakan bai dame shi ba, ta yanayin yadda mutane suke ganin cewa idan dai Bola Ahmed Tinubu ya ci gaba da gudanar da mulkin sa, to lalle za a samu sauƙi da sassauƙi tunda ya fara gudanar da ayyuka masu kyau. Masu mu ne da kullun, shi menene ra'ayinku a dangane da wannan ƙuduri na Bola Ahmed Tinubu? Ina jiran mu ji me za ku ci, masu sauraron mu na yau da kullum. Ku ci gaba da biyo mu da comment da like.